Ta wane lokaci ne ka haɗu da Baba?
Na'am.
Late Baba Paul Gindiri.
To, madalla, na gode ƙwarai da gaske da wannan tambaya. Bari in fara daga tushe, domin an ce sanin hali ya fi sanin kama. An kafa aikin nan mai albarka na Sabon Rai Don Kowa a shekara ta 1963, kuma ina daga cikin waɗanda aka fara wannan aiki tare da su. Amma a haƙiƙanin gaskiya na sadu da marigayi Baba Paul Gindiri a wajen ƙarshen shekarar 1964, kuma Sabon Rai Don Kowa ne, ta dalilin Sabon Rai Don Kowa ne muka sadu, saboda kowa ya sani dai shi mashahurin mai wa'azi ne. A wancan lokacin akwai wani bawan Allah ana kiran shi Malam Bitrus Bokos. Kowa ya sani shi abokin Baba Paul Gindiri ne. Sukan tafi wa'azin bishara a wurare daban-daban daban-daban, suna shaidawa jama'a labarin ceto. A nan garin dai Baba Paul Gindiri da Malam Bitrus Bokos ba inda ba su taka sun yi wa jama'a wa'azin bishara ba. Kullum za ka gansu saɓe da zabiransu ko jakarsu, suna tafiya suna wa'azin bisharar Ubangijinmu Yesu Almasihu. To saboda haka bari a taƙaice in ce na fara saduwa da marigayi Paul Gindiri a shekara ta 1964 ta dalilin aikin Sabon Rai Don Kowa. Kaji yadda abin yake. Yawwa.
Baba, ka ba mu sunanka da kuma aikinka a ECWA.
Na'am. Sunana Reverend Dalhatu Abdu, kuma bisa ga ƙabila ne Bahaushe ne, daga jihar Kaduna a wani gari da ake kira Zangon Aya. Aiki na a ECWA, daga lokacin da na tuba na karɓi Yesu Almasihu ya zama mai cetona har zuwa yau, Ubangiji ya bani hidimar shelar bishara ta hanyar sadarwa kamar su rediyo da su kaset-kaset da su CD da sauransu. Saboda haka ni aiki na a ECWA, na fara aiki a Sabon Rai tukuna, sannan na dawo ECWA a shekara ta 1985. Daman arona aka bayar a Sabon Rai Don Kowa. Buƙata ta tashi, na dawo ECWA, aka bani matsayin manaja na Rediyo Elwa. Daga nan kuma na zama director na Rediyo Elwa. Sai kuma lokaci ya yi, domin a cika adalci, na yi ritaya, amma kukan ce retired but not tired. To har yau Ubangiji yana aiki da ni. To kaji yadda abin yake.
A lokacin da ka haɗu da Baba, late Baba Paul, yana aiki da Sabon Rai Don Kowa na tsammani.